إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بركم برسادوا أيو شابير قوة رمضان hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, shi daidai da kuma 25 ga watan uku miladiya ta 2024. Tafsirinmu na wannan sura a wannan masallaci, Suratul Nisa'i, masallacin Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a Najeriya. Jiya mun kwana kan aya ta 84, za mu tashi kuma kan aya 85 insha Allah ta'ala. Kafin nan akwai tambayoyi guda biyu da suka zo wanda za mu amsa cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Allah ƙara ma lafiya da nisan kwana da kuɗaɗe masu yawa. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Yace malam, ni ne nake son in shiga itikafi, sai ya zamanto a gida da ni da mamata ce kawai, yawancin ayyuka da nake riƙa mata. Shin ya dace ni? Sai ka samu mai taimaka mata, kai ka shigo itikafi ka samu wani zai riƙa maka wancan aikin. In ba samu mai riƙa maka ba kuma tafiyarka za ta cutar da mahaifiyarka, zama da ita ya fi maka itikafi. Saboda itikafi bai kai jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah ba, bai kai kuma aikin hajji ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita mutum ya zauna da mahaifiyarsa ya taimaka mata, ya fi jihadi, sannan kuma ya zuwa aikin hajji. In akwai wanda zaka samu ya riƙa maka ya taimaka mata ba tare da ta tagayyara ba, falillahi alhamdu wal minna. In kuma babu, to ka zauna da ita kai mata hidima, ya fi zuwan kai itikafi. Saboda duk abin da kake nema yardar Allah kake nema. To zaman ka wajen mahaifiyarka zai saka samu yardar Allah sosai sama da inda zaka zauna ka itikafi ba tare da ita mutane mai taimaka mata. Wallahu a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Allah saka maka da alkhairi ya kuma ƙara maka arziki. Malam Allah gina maka katafaren gida a gidan aljanna, amma tare da dukkan al'umma musulmi. To amin. Eh, to me amma da ka ce tare da al'umma musulmi ba ne. Allah gina mana gaba. Allah sa gidanmu na lahira ta gidanmu na duniya. Yace malam tambaya ta ita ce, mutum ne ya mutu ranar juma'a amma ba a kai shi makwanci ba sai ranar Asabar. To malam za a yi mashi tambayar kabari a wace ranar? Ranar Asabar ɗin ko dan ya mutu ranar juma'a? Duk hadisin da suka zo ta cewa duk mutumin da ya mutu ranar juma'a ba za a mai tambayar kabari ba, hadisai ne wanda suke mai ifai, ba su inganta ba su inganta. Duk wanda ya mutu sai ya mai tambaya, babu wanda ba za a tambaye shi a kabarinsa ba. Amma ana fata ne cewa za ka samu sassabci na wahalar kabari saboda ka mutu a ranar take mai falala. Shi ne abin da mafi rinjayen malamai suka gabata. Amma zancen ka mutu ranar juma'a ba za ma tambaye kabari ba, wannan lam yasihu an nabi sallallahu alaihi wasallam minhu shay, kama athbata bi zalika al ulama al hadith. Wallahu a'lam. Na so mu yi tsokaci saboda wata tattaunawa da muka yi da ɗaya daga cikin ma'aikata hukumar alhazai ta ƙasa dangane da tashin da aka waye gari yau da jin cewa aikin hajji ya kai naira miliyan 8.400 yanzu. In kana da shi za ka ji, in ba ka da shi ba za ka ji. Na so mu yi tsokaci a kan wannan, musamman su sun nemi a ɗan ƙara wayan mu mutane da kai. To amma abin bai kai wata kima da wata muhimmancin da sai mun tsaya mana tattauna kai. Amma dai almuhim abin da za mu yi karkarewa da shi ko a cikin minti ɗaya Saboda abin zai kai wajen minti 30 muna yi, ni kuma ban ga ya kai matakin da za mu kashe tafsiri mu tsaya mu ta bayanin aikin hajji da farashinsa. Amma dai abin da zan iya cewa a taƙaice, laifin gaba ɗaya na gwamnatin tarayya ne, ba na ma'aikatan ba ne abin da ya bayyana gare ni. Kuma da gwamnatin jihohi da gwamnatin tarayya su ya kamata su yi tsaye-tsayin daka su ga cewa sun tausaya ma al'umma musulmi, saboda mu musulmai ne kuma wannan rukuni ne cikin rukunin addinin. Wannan abin kuma alaƙar dala. Shi Jalal Arabi an ce mutum ne mai kyakkyawan niyya. Na san shi, mun yi gwagwarmayar siyasa da shi ta musulun musulun. Na kuma san a ƙoƙarin da yake yi wajen ganin an tausaya mutane. Kuma ya shiga wannan ma'aikata da niyyar cewa zai gyara, don an mai kan da gargi da cewa ma'aikatan wajen da yawansu kasuwanci suka mai da harkar, da yawansu sun mai da harkar aikin hajji kasuwanci. To da haka ya shigo da niyyar gyara a cikin lamarin. Ya zo da niyyar ga cewa aikin hajjin da za a yi bana bai kai farashin da ake amfani da shi a bara ba. Ya yi ƙoƙari ga cewa daga dala 6,000 an sauka ƙasa. Kuma ya yi iya iyawarsa ga yanda yake bayyana gare ni, wallahu alam, ya je har Saudiya, ya je ya zama da ma'aikatar aikin haji don ya nemi a rage ma 'yan Najeriya sassabcin abin da ake biya, kuma an masa duk abin da yake nema ya samu, an yi sassabcin. Ya zo da niyyar aikin hajji zai zama ƙasa da yadda aka biya bara. To amma yana da yawa kuma sai aka samu crash na dala, sai dala ta yi shooting ta ƙara sama, ya kai ga farashin da za a iya biyan aikin hajji a kansa shine naira miliyan 8,400,000. Duk da kuɗin da suka ce a bayar na miliyan 4,900,000, sun faɗi cewa wannan ajiya ce, ba shi ne asalin kuɗin ba. Amma da bisa ga ma'aikatan ma'aikatan sun ce sun ta ƙoƙarin gwamnatin tarayya ta shiga lamarin, ta sassabta musu dala don ya zama an samu mahajjata sun je da sauƙi. To amma gwamnatin tarayya ta yi banza da su, ta ƙyale su, ta yi ta taking advantage na time, har sai da aka zo ga yan wannan kwanakin suka iya waiwaye su, suka ba su gudunmuwar naira biliyan 90 ko na makamancin haka, cewa ga gudunmuwar da suka bayar. Bayan kuma abin da ake neman gwamnati ta bayar dala, ana neman ta bayar naira biliyan 250, shi zai sa kowane mahajjaci ya tafi akan abin da ya bayar, ya zama gwamnati ta mai cikon kusan kaso 40 da wani abu. Kai ka ba da kaso 60 ko 50 da wani abu, gwamnati ta cika maka kaso 40 da kusan 5 ko da 6. To sai zama gwamnati bata ba da abin da ake so ta bayar ba, ta ba da biliyan 90 kawai. Wannan biliyan 90 kuma an riga da an samu maniyyata 48,000 da kusan ɗaruruwa su ne suka ba da kuɗinsu. To wannan kuɗin da gwamnati ta bayar, in aka raba wa maniyyatan, kowa bai wuce samu naira miliyan 1 da kusan 900,000 da haka abin da zai rage ka cika don ka samu kaiwa zuwa ga wannan mataki shine kai sai ka cika naira miliyan 1,900,000. Sannan in aka haɗa maka da gudunmuwa da gwamnati baka, shi ne zai zama ka ba da naira miliyan 8,400. To shi kuma wanda bai biya ba yanzu yake ne biya, aka ce shi ba zai samu tallafin da gwamnatin tarayya ta bayar. Shi da aka sai dai biya miliyan 8,400,000 gaba ɗaya. Shi kuma wanda gwamnatin ma ta cika mai, an ba shi wa'adin kwana 4 ne kawai, daga nan zuwa juma'a in bai cika ba sai dai mai mai da kuɗinsa, ko kuma ya aje kuɗin zuwa baɗi waye ci ko ya tafi. Wa yake da tabbaci abin da zai faru? Wa yake da tabbaci abin da zai faru? Da aka ga kenan matsalar tawaye ta gwamnatin tarayya ce. Kuma kuɗin aikin hajjin Najeriya bata ba masu Saudiya ko sisi, yanzu ne take ƙoƙarin ta bayar. In ma ta bayar a baya, to ba ta bayar ba ne a matsayin ga kuɗin mahajjaci ya biya gaba ɗaya, a ga matsayin ajiya ya fara bayarwa. Wanda yana da kyau a ce gwamnati ta sa hannunta cikin aikin hajji, duk da wasu ƙasashe Suna da adashen gata na aikin haji. Mutumin da zai tafi aikin haji ne da shekara 5, 10, ya san kansa kuma ya ba da kuɗinsa. Da haka za a ci amfani da kuɗinsa ne ana juyawa a bankuna na musulunci ta yadda zai samu riba. Ko da an samu ƙarin kuɗin aikin haji, shi ba za a nemi kuɗi da gare shi ba, kuɗinsa sun isa ma a ƙara masa, bal ma sai da ƙara mai damar da canjinsa. To amma mu kuma nan da an ba da kuɗin sai da suke fixed deposit, ba kasuwanci suke da kuɗin na hanyar halal kai mani ya ci ka samu riba ba. A za su kai ne bankuna na riba, sai su yi fixed deposit a dinga ba su riba, su suna cinyewa. Wannan kaga wannan duka ba zai taimaka ma harakar ta ci gaba ba har sai an dawo an yi ma kowa adalci, an gyara lamarin. Ban so dogon magana kan wannan abin ba saboda Najeriya duk kiran da kake yi kusan aikin banza ne kiran da kake, ba wani abin da su gyara. Sai dai kai kana da dama yanzu kai ta addu'a talaka. To yanzu wanda suka bayar 40,000 da wani abu suka biya, ƙarshen da zai ɗaya suka so 20 ne za su iya samun da mutum. Don an gaya mu wani ya biya ma kansa, ya biya matarsa, amma yanzu ya ce to sai dai ya haƙuri, shi bai da kuɗin zai cika makansa kuma ya cika mata, sai dai ita ta haƙuri ya cika makansa kawai. Kuma an baka kwana 4, in baka bayar ba ce daga nan zuwa 29 ga wannan watan za a yi shutdown ɗin system ɗin, ba da ya ƙara biya. Kaga babu taimakawa ce. Wannan aikin hajjin mu rukuni ne a cikin addinin mu. Su Kirista kuma zuwa Jerusalem ba rukuni ba ne addinin su, mu kuma rukuni ne. Kuma gwamnati kuna bari abin yana ƙara sufficating ta yadda zai iya zama mana dalilin da ba za mu iya biya. Wannan ba adalci ba ne kuma ba daidai ba ne. Kuma muna kira da shi mai girma shugaban ƙasa, wannan gwamnatin musulun musulun ta kamata, ya kamata musulmi ji sauƙi a cikin da ba sha wahala ba, hikima ba ce wannan abu. Kuma wannan yana iya sa mana wani tunani ba daban cewa ba akwai zaɓe na gaba, za mu farama ba za mu yadda ba, ba za a taka mu ƙyale ba. Ya an wahal da mu harkar abinci, muna ci da ƙyar, muna sha da ƙyar, aikin ibada ba za mu ɗan kama ba. Kuna da ikon da za ku dagargaza dalar nan ta sauko ƙasa. Ba wai abu ba ne da za a ce wai da gaske haka yake zuwa ba, shekantaka ce da iskanci kawai. Nema ake al'amai da mana da hankalin mu wani wajen mun ce ba mu san kuɗi ba, ba shi ke cewa kuma ba mu da wayo ba. Kuma ma'aikatan aikin hajjin kuma ba dole ba ne sai mutum ya biya kwana 40 ba. Ko rage kwanaki mana, dole ne sai an yi kwana 40? Kusan kullum mutum fa sai ya biya naira 100,000 kenan a zaman hotel da zai yi a Saudiya. Dan me? Ku da shi kwana 15 mana a jiya dawo. Dole ne sai an yi kwana 40? A raga abin ta yadda mai miliyan 2, mai miliyan 3 zai je dawo. Amma zai ce kwana 40, kwana 40 ɗin kullum riyal 250 za ka kuɗin hotel. Riyal 250 shine ku naira 100,000 a kullum. Kai da hankalinka ba za ka biya 100,000 ka kwana a hotel ma Najeriya ba za ka yi. To don me za a je kuma ɗakin da za ka je ka biya danna ku ku biyar, ku shida, ku huɗu, wani ma ku takwas, haka za a danna ku kamar sajin. Idan kuna da ikon da za ku sassafta mutane, ku sassafta musu. Ba a buƙatar mutum ya sha wahala a wajen aikin ibada, sai abin da Allah ya ce maka dole akwai wahala a cikinsa. Amma zuwa ce musu ka kwana 40 kullum kuma biyan kuɗi kake, kuma ana biyan kuɗin abinci, ka je kwana 20 ka je ka dama, shi kenan miliyan 5 ta yi ka je ka dawo kenan. Me na miliyan 8 da dubu ɗari biyar? Mutum na wani suke da wannan kuɗi? Mutum na suke da wannan? Duk girman jihar Kano mutum 2,600 ne ko suka biya maka. Duk girman jihar Kano nan duk bala'in da ake ana ba kuɗi ba kuɗi, mutum 1,500 suka biya jihar Zamfara. Duk girman Abuja da kuɗin da mutum 2,000 ne suka biya da wani abu. Cross River ko mutum ɗaya bai biya ba. Wata jihar ma mutum huɗu ne kawai suka je. To a sassafta mana, a sassafta mana. Ba daidai ba ne wannan abu. Gaskiya ba mu ji daɗi ba. Kuma mun yi Allah wadai da wannan haraka, ba mu ji daɗi ba tsakanin da Allah. Shugaban ƙasa baka kyauta ba, ba daidai ba ne wannan. Ba mu kawo gudunmuwar mu ga zuwan gwamnati don ta cutar da mutane ba, ko ta wahal da mu harkar ibada. Ba mu ji daɗin wannan ba, kuma in Allah da za mu rama. Wallahi ba za mu yafi ba, Allah ya isa ba mu yafi ba, kuma za mu rama wallahi. Allah akwai zaɓi na gaba. Duk shegantaka mutum shekara 2 ta rage masa, ta uku gamuwa za mu yi wallahi. Allah Ba daidai ba ne, ba kyauta ba. A sake tunani. In an ce wannan karan ya ƙure, ya ƙure ɗin, amma shekara mai zuwa san yadda za a yi. Nan ɗin ma bai ƙure ba. Akwai kusan kwana 60 kafin a je aikin hajji. A gyara. A gyara. Don mutumin zai iya lalata kuɗi naira miliyan 5 da je aikin hajji, ya kamata gwamnati cika masa. A taimaki mutane, ba wahal da su ba. Kuma wannan na nuna mu gwamnatin Saudiya cewa kujerar take ba mu 80,000 zuwa 100,000 ba za mu iya biya ba. In ta rage kuma ba mu lokacin dawo da ita da wuri. Sadda mutane suka samu damar biyan kuma za a ba mu kujerar da yawa. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan abu. In kuma muka zara idanu to Allah ya za mu kuma za mu yi fatan Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen mulkin. Tunda ba amfanin da talaka yake samu a cikinsa. Mu ba za mu shiru ba. Ba za mu shiru ba. Da mutuncin mu aka ci gwamnatin nan. Ya kamata kuma a tausaya ma al'umma. A tausaya mutane. Ba wanda muke tsoro a harkar nan. Sadda ake neman ba da gudunmuwa lallaba mu aka. To a lallaba mu bayan an ci mulki. Ba zai yi ba. Ba wanda muke tsoro kuma a harkar nan. Kawai musulmi ya waye gari a cikin azumin Ramadana ce kwana 4. Uban waya je miliyan 1.9 yanzu da za a ce kowa fito ta daga nan zuwa kwana 4 in baka biya baka dama da kuɗinka. Waye ya aje ta? So wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya kamata gwamnati ta ji tsoron Allah ta gyara wannan al'amarin. Ta ji tsoron Allah gyara wannan. In an kai shinkafa 60,000, talaka yana mama gugu yana ci, aikin hajji ba wasa ba ne. Miliyan 8 da 400 ba wasa ba ne. Ba wasa ba ne wallahi. Duk wanda yake Alhaji ne, mai kuɗi ne, ba ya ji tsoron wannan kuɗin, zai je dawo. Shi ko talaka ba. Ana wa'azi, ana faɗakar da mutane su sauke farali, suna ƙoƙari su biya. Noma fa ake yi. Yanzu jihohin nan ba wa yake noman da zai samu kuɗin da zai yi noma ya biya aikin hajji? Waye da dabbobin da zai je wannan abin ba nan fulanin ba? Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ya kamata gwamnati ta gyara. Allah ya shirya mu. Je ka malam muke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا.
بسم الله الرحمن الرحيم. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. Allah ta'ala yake ce mana man yashfa shafa'atan hasana, duk wanda yake neman alfarma mai kyau ko ya ba da gudunmawa wajen alfarma mai kyau, aka yi aiki da ita kuma wanda aka mai ji daɗinta, ya kullahu nasibun min. Kai da kai nemi alfarmar aka samu ceto, aka samu sauƙi, za ka samu kaso daga cikin wannan abin da aka bayar na lada ɗin. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Haka wanda ya ba da alfarma ko ya nemi cutarwa a cikin ceto, ya cutar da wani a wannan ceton, ya kullahu kiflun minha, zai zama shi ma laifi a cikin wannan abin da aka yi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Lalle hakika Allah ta'ala ya kasance mai Kiyayewa ne akan dukkan komai. Babu abin da yake zuwa ga Allah ta'ala mai kyau face ya kiyaye shi, haka nan babu wani abu mummuna da yake zuwa ga Allah face ya kiyaye shi. Abin nufi a nan shine Allah ta'ala ya sanya ceto ya zama duk wanda ya ba da gudunmu aka samu ceto, sassabci ga ɗaiɗaikun mutane ko ga magarinsu, Allah ta'ala zai ba shi ladar waɗannan mutane suka samu sassabci a cikin abin da ya kira gare shi. Haka wanda ya cutar da mutane, aka yi amfani da damarsa aka cutar da mutane, ya yi ma wasu alfarma suka cuci wasu, to wannan zunubin da suka samu shi ma yana da kwatankwacin wannan na laifi. Idan ka taimaka ma mutane suka yi aiki alkhairi, Allah ta'ala zai baka ladar da ya ba su. Haka nan idan ka cutar da wasu, ka ba da dama ka cutar da su, zunubin da aka samu wajen cutar da su, kai ma Allah ta'ala zai baka wannan zunubi ɗin. Da haka mutum ya zama mutumin kirki, kar ka cutar da mutane kuma kar ka ba da dama a cutar da su. Ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki mai amfanar da mutane kuma ka taimaka wajen amfanar da mutane. Allah yana kiyayewa, ba abin da yake ɓuya gare shi ga wanda duk ya ba da gudunmawa wajen taimako ko kuma cutarwa. Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya yayi wa wani mumini damuwa daga cikin damuwar duniya, shi ma Allah ta'ala zai yaye mai damuwa daga cikin damuwar al-qiyama. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Wanda ya sassabta mu wanda yake cikin kunci, yake cikin damuwa, shi ma Allah ta'ala zai sassabta mai a cikin damuwarsa ta duniyar lahira. Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa musulmi asiri, Allah zai rufa mai asiri a nan duniya da kuma lahira. Haka nan wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa ma dama bawa yana cikin taimakon dan uwansa. Duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Kuma in ka taimaka ma wani ya taimaki wasu, ladar da ya samu kai ma Allah zai baka irinta. Idan ka ba mu wani aiki ya samu kuɗi ya taimaki mutane, kai Allah zai baka irin ladar da ya basa. Idan ka taimaka ma wani ya cuci mutane, kai Allah zai baka zunubi irin wanda zai bashi saboda ya cuci mutane. Dan haka ƙofa biyu ce, ko ka taimaka mutane ka samu aiki alkhairi, ko ka taimaka mutane su cutar da wasu, kai ma ka samu zunubi a wannan taimakon da kai. Daidai yake nan aikin hajji, duk wanda ya taimaka ka samu sauƙi, duk wanda ya aikin hajji Allah ta'ala zai taimaka maka, kai ma ka samu lada irin tasa. Wanda kuma duk ya cutar da mutane, aka azabtar da mutane a wannan aikin, wani har ya rasa aikin hajjinsa, wahalar da ya sha da bakin ciki zai samu, Allah sai ya rubuta ma zunubi akan wannan abu. Da ga hilin biga mai doki, ba duk abin da zaka samu ka je ka samu, ba kuɗi ba ne, kar ka mutu, ka je ka samu din, ka tsawwala wa mutane ka samu dama aikin hajjin ka gani in kai zaka dawoma bayan ƙasa. Aikin hajji ba kasuwanci ba ne, ba kasuwanci ba ne, dama ce take taimaka mutum ya sauke farlinsa. To ku taimaka mu bayan Allah sauke farlinsu, ku taimaka musu, sai Allah ya ba ku lada kwatankwacin wanda zai ba su a aikin hajji. Ƙofa ce da shugaban ƙasa da muƙarrabansa za su samu lada a kanta. Ƙofa ce da za ku samu lada saboda ne, saboda kun taimaki mutane. Kuma gwamnonin jihohi ku ji tsoron Allah, ku kuke kama gidaje a Makka, Madina gwamnatin tarayya ke kama, ku kuke kama a Makka. Ku ji tsoron Allah, ku sauƙaƙa mutane. Wanda kuka za a sha wahala, ku rage musu kwanaki. Maimakon an yi kwana 8 10 a Madina, an dawo Makka, ana gama aikin hajji ku gargaɗo su, su dawo. Me za su yi? Su dawo gida. Ku rage musu kwanaki, kun taimaka musu. Inda kuke samun kuɗi ku daina. Kuɗin da ake gabzawa na hadaya a rage, kuɗin da ake gabzawa na motoci a rage, a samu sauƙi. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Wanda ya kawo sauƙi Allah zai bai sauƙi. Allah ba mu ikon ganin sauƙin. Sai Allah ta'ala ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Idan aka yi muku gaisuwa fahayyu bi ahsana minha, kuma da mafi alkhairin ta, mafi kyawun gaisuwar da aka muku ta musulunci, aw rudduha, ko kuma da kwatankwacinta, inna Allah kana ala kulli shay'in hasiban. Allah ta'ala ya kasance mai kiyayewa ne akan dukkan komai.
Allah ya kira ja hankalinmu, ya yi magana kan yaƙi da jihadi a baya. Za a samu musulmi da wanda ba musulmi ba an gabza, wani ya je kaji haushinsa, daga baya ya wahal da ka ya zo ya musulunta, ko kuma ya ɓoye kafircinsa ya bayyana musulunci, an samu adawa da ƙiyayya ta haɗu tsakaninka da shi, to abubuwa da dama sun faru tsakani. To kana zuwa ma gaisuwa ka ƙi amsawa. Sai Allah ta'ala ce mana wai za ku yi tun bi tahiyyatin, idan aka muku gaisuwa da ita wata irin gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha, kuma yi da gaisuwar da mafi kyawun abin da aka muku gaisuwa a kansa, aw rudduha, ko kuma yi da makamanciyarta. Ita gaisuwa a musulunci ita ce alaƙa tsakanin haɗuwar musulmi da musulmi, ita ce gaisuwar musulmai a nan duniya, ita ce kuma gaisuwar musulmai a lahira. Allah ta'ala ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. In aka haɗu a lahira, gaisuwar musulmai tsakaninsu shine salamu alaikum, salamu alaikum. Haka nan Allah ta'ala ce salamun qaumun min rabbil alamin rahim. Gaisuwar musulmi a nan duniya shine salamun qaulun min rabbir rahim. Haka in gida ma zaka shiga, fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Yin gaisuwa da faɗin kalma mai kyau al'amari ne da musulunci yayi umarni da shi. Sannan gaisuwa ce ta al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ma annabawa wanda suka gabace mu, kamar da zuwa hadisin Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa da ruwa Imam al-Bukhari da kuma Imam Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, an halicce shi da tsawon zira'i 60. Da Allah ta'ala ya halicce sai ya nuna mai ga mala'iku can, taron mala'iku suna zaune, ya ce ka je kai musu sallama, ka ce musu assalamu alaikum, ka je da me za su mayar maka. Wannan ita ce gaisuwar al'ummarka, ita ce gaisuwar zuri'arka. Da yake sai ce musu assalamu alaikum, sai mala'iku suka ce masa wa alaikumus salam wa rahmatullah, suka ƙara masa da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Gaisuwa idan mutum ya zo yin ta, daga murya zai yi, ya ce mutane assalamu alaikum, ba wai ciki ciki zai yi ba, a ka daga murya ka ce assalamu alaikum. Da ka ce assalamu alaikum, abin da Allah ta'ala ya ce a mayar maka da mafi alkhairinta. In ka ce salamu alaikum, a ce maka wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, shine bi ahsana minha, mafi kyawun abin da mutum yi. Ya ce salamu alaikum, to kai kamar mai da samar abin da ya faɗi, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Aw rudduha, in ba za ka yi mafi kyawun ta ba, mayar mai da wanda ya maka, ita ce ka ce mai wa alaikumus salam. In ce assalamu alaikum wa rahmatullah, mafi kyawun ta ka ce mishi wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. In ba za ka iya ba sai ka ce mai wa alaikumus salamu wa rahmatullah. In ya ce kuma wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, to sai ka mayar mai abin da ya faɗi, yanzu kuma babu sama da haka, sai ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, babu sama da haka. Al-imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala tafsirin sai ce babu sama da abin da ya zo a wannan siga din ta zuwa ga wa barakatuhu, babu ƙarin wa maghfiratuhu da kuma ƙarin da ake yi, duk bayan da ya tabbata ba. Hadisan da suka zo da mutum zai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa maghfiratuhu wa ridwanuhu, duk wani wa maghfiratuhu wa ridwanuhu bai tabbata ba, hadisan bai ifai ne, ba su tabbata ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sallama wajiba ce, amsa ta, amma yin ta kuma sunna ne. Idan mutum ya zo bai maka sallama ba, babu wani zunubi da za a rubuta masa, saboda babu inda aka ce dole sai ya ma sallama. Amma yayin da ya ce muku ma salamu alaikum, yayi sunna mai ƙarfi, to nan ka kuma wajibi ne kamar yi masa. Ga inda wajibi, sunna da wajibi suka haɗu, mayarwar wajibi ne, mayarwar wajibi ne, saboda cewa kai wa iza huyitum bi tahiyyatin, kaga umarni ne idan aka yi muku wata irin gaisuwa ta musulunci.
To ku yi mai da martanin gaisuwar wajibi ne. Nan an shar'anta mana yin gaisuwa a tsakanin musulmai idan suka haɗu. Sadda musulmi da musulmi suka haɗu, abin da ke shari'a gare mu shine mu ce ma junanmu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda zuwa hadisin Abu Hurairah, Allah ta'ala ƙara masa yadda, ruwayar Imam Tirmidhi, a ruwayar Abu Dawud radiyallahu rahimahullahu ta'ala, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ɗayan ku ya haɗu ɗayan ku suna tafiya juna, to yi ɗan uwan sallama, ko da suna tafiya bishiya ta shiga tsakaninsu kuka rabu, kamar kana tafiya da musulmi sai wannan ginin ginshiƙin yanzu ya zo kai kayan nan shi yayi nan, kuka sake haɗuwa can gaba yanzu, to ku sake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, saboda muhimmancin haɗuwar da alkhairin da ke cikin abin da za ku majunan ku. Shi yasa Albara ibn Azib, Allah ƙara masa yadda, kamar da Imam Al-Bukhari ya rubuta hadisi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da abubuwa guda bakwai, daga cikin su ya ce mu yaɗa sallama a tsakaninmu. Abdullahi bin Salam, Allah ƙara masa yadda, ya tabbata hadisin da ya zo na Imam Tirmidhi a cikin sunaninsa, yana cewa farkon da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, sai na ji daga cikin abin da ke kiran mutane a gare sa yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama, ku yada sallama a tsakaninku, ku yada sallama a tsakaninku, ku ciyar da abinci, ku sadar da zumunci, ku yi sallah da daddare, za ku shiga aljanna Ubangijinku da aminci. Mafi alkhairin musulmi shine wanda ya dan uwansa ya fara mai sallama. Da ka haɗu ɗan uwanka wanda ya fara cewa salamu alaikum ya fi ka alkhairi. Haka abu hadisin Abu Umama al-Bahili ya bayyana kamar yadda ya zuwa cikin ruwayar da Imam Tirmidhi da kuma Abu Dawud da Al-Bukhari suka rawaita cewa mafi alkhairi wanda ya fara ma ɗan uwansa sallama. Anas ibn Malik, Allah ƙara masa yadda, yana cewa mun kasance Musa ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka da ɗan uwan muka ƙara rabuwa, muna ma junan musallama. Sunna ce mai ƙarfi idan ka zo ka tarar da mutane a majalisa kai musu sallama. Haka nan idan za ka bar majalisin nasu ka ƙare musu sallama, ba cewa za ka yi barkanku ba in ka tashi tafiya ko ka to na barku da alheri, a'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da hadisi Abu Huraira cewa idan ka zo ka samu mutane kai musu sallama, in za ka tashi ka bar su ka sake ce musu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iya wannan zaka yi ƙarin wa maghfiratuhu wa ridwanuhu duk kar ka yi masu dan bai tabbata ba, kamar da al-Imam Ibn Qayyim da Ibn Hajar suka ce wannan baya cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunna kuma shine daga murya wajen yin sallama, ba boyewa zaka yi. Karka zo ka mutane haka assalamu alaikum, a'a, ka ce assalamu alaikum, ka daga murya kai musu sallama. Sannan abin da ya dace in ka zo ka samu mutane suna da yawa ka ce musu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Su ma sun tashi mayar maka koda kai kadai ne, kar su ce musu wa alaikas salam, a su ce maka wa alaikumus salam koda kai kadai ne. Kuma koda mutum ɗaya ka samu kar ka ce mai salamu alaika, a ka gaya mai salamu alaikum, dan ba shi kadai ke ba, akwai mala'iku tare da shi. Kamar ya gaisuwa ta jam'i, shi ma in zai mayar maka jama'a gaisuwa irin ta jam'i, ya ce maka wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mutum ya zo shiga gida ma ya sallama, saboda akwai waɗanda suke da haƙƙi kai mun sallama cikin gidan. Idan ka zo shiga gidanka nema kai sallama, ko da a ce a gidan naka ba kowa, ka yi sallama kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu. Sallama ana so ka maimaita ta su uku. Idan ka zo kai sallama ba a ji ba, to ka maimaita su uku. In ba wanda ya amsa bayan su uku, to ka tafiya ka. Ka tafiya ka. Waɗansu malamai na ganin ma duk sanda ka ga mutane ka ce musu salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum sau uku. Al-imam Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad Yana ganin wannan baya daga cikin karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So ɗaya ake buƙatuwa ce take sa ka yi so nawa? Sau uku. Ga wanda kai mai sallama bai ji ba, ka ƙara yi bai ji ba, ka ƙara yi bai ji ba. Al-istidanu salat, neman izini su uku ne. To kuma sallamar guda uku ce tare neman izini. In ba amsa maka ba sai ka juya, in an amsa kuma sai ka shiga. Amma kai ta maimaita sallamar, ya ce wannan baya daga cikin abin da ya tabbata a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan da akwai buƙatar haka, da an ga sahabbai duk sanda za su haɗa junansu za su yi ma junan salamu alaikum su uku, amma su ɗaya ga suna yi, sai idan buƙatar haka ne ta kama sannan kai. Sannan mutumin da yake bawai ko yake bayan gida ba a mai sallama, saboda yana cikin halin da ba zai iya karɓa ba. In kuma aka yi masa, sai shi kuma ba zai mai da sallamar ba. Kamar yadda zuwa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikin Larabawa al-Muhajir ibn Quzba ya mai sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa. Muhajir ya sallama bai amsa masa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yana bawali. Sai da ya gama bawalin ya zo ya arwala, ya zauna, sai ya ce mishi wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sannan ya amsa masa. Kun fahimta? Da idan kana halin bayan gari ba za ka amsa nawa, sai in ka gama sai ka amsa. Wannan wajibi ne ka amsa. An gane? Haka nan ba za ka ce mutum ka zo mai sallama ka ce mai alaikas salam, ka fara gabatar da alaikas sannan ka mai addu'ar ba. A'a, in kai haka kar ka karɓa. Da mutum ya ce maka alaikas salam, kar ka karɓa masa, ka ƙyale shi. Saboda hadisin da ya zo na Abu Jurai, Abu Jari ya zo ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, ya ce alaikas salam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa haba, ya kake mana gaisuwa irin ta matattu? Ai wannan gaisuwar matattu ce. Alaikas salamu gaisuwa in ka zo mutane ai ba haka ake yi ba. Saboda in za ka yi rayayye sallama ana farawa ne a Qur'ani da assalam ɗin, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamut, sannan kuma salamun alaikum bima sabartum, sannan kuma rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Kaga an fara gabatar da sallama kafin a faɗi sunanka. Amma kawai ka ce alaikas salam, ya ce ai wannan addu'a ce ma da ake matattu wanda ake masu azaba. Saboda duk inda aka fara gabatar da alaika galiba Qur'ani tsinuwa take biyowa baya. Allah ta'ala ce wa alaihim ghadabun wa lahum azabun shadid. Haka Allah ta'ala ya cewa wa inna alayka la'nati ila yawmiddin, wa inna alayka al-la'na. Kaga tsino ce ta ko alaihim da'iratu saw, kaga duka wannan tsino ce take zuwa bayan an ambaci sunayensu. To abin da ake so gare ka shine ka fara gabatar da sallama din. Duk da cewa mamata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a ya fara da salam din, amma waccan azaba ce galibin take zuwa bayan. Ya zo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mamatattu wanda suke makabarta addu'a ya ce assalamu alaikum ahla dar qaumin mu'minin. Kage ya dace masa salama din, amma waɗanda ake ma azaba din ana farawa musu da musulmi da kiran sunan sai azaba ta biyu baya. Alaihim da'iratu saw, alaika in ya fara zuwa to galiba abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne. Sannan ba a zuwa ka fara mutum magana ba da sallama ba, ka ce mai hayyakallah. Wannan galiban gaisuwa ce ta jahiliya, suna maka kyakkyawar addu'a ne, ba mummuna addu'a ba ce. Hayyakallah, Allah ya raya kaga addu'a ce mai kyau, amma ba irin wanda kuma shari'a ta sannanta ba ce. Da ka da mutum yana ɗan guntun larabcin sai ce hayyakallah hayyakallah, a'a, ina sallama ta take, ina sallama ta, ka ce salamu alaikum, daga baya sannan sai ka ce hayyakallah, marhaban, ahlan wa sahlan, eh maraba maraba. A'a, a fara sallamar sai a fara maraba. An fahimta? A fara sallama din sannan maraban ta biyo baya. Sannan wajibi ne Mu gane cewa sallaman nan addu'a ce, addu'a ce. In ake maka to kai ma wajibi ne karama ma wanda ya maka ita. Ya ce maka assalamu alaikum, ka ce mishi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan waɗanda suke kaɗan su za su yi masu yawa addu'a. ‘Yan kaɗan su ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, sai masu yawa su ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi. Haka nan ƙarami ya ma babba sallama saboda girmamawa gare shi. Haka nan kuma na tsaye ya ma na zaune sallama, wanda yake kan abin hawa ya yi ma wanda yake tafiya sallama saboda tausayawa. Dan ya zo hadisi Abu Huraira, Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa yusallimu al-qalil ala al-kathir was-saghir ala al-kabir wal-qa'im ala al-qa'id war-rakibu ala al-mashi, kamar yadda zuwa hadisin a Bukhari da Muslim da Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi rahimahumullahu ta'ala. Sallama kuma ana mu wanda ka sani da wanda baka sani ba, wai kawai sai wanda ka sani ba ne za ka yi masallama. Domin wannan abin da muke gani alamar tashi alƙiyama ne. Ba ka sallama sai ga wanda ka sani. In ga wanda baka sani ba, ba za ka je shi. Wannan alamar tashi alƙiyama ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Abdullah bin Mas'ud ya cewa inna min ashrat as-sa'a an yusallima ar-rajulu ala rajuli la yusallimu alayhi illa lil mu'arrafati lil ma'rifati. Ya daga cikin tashi alƙiyama ga mutum baya ma mutum sallama sai wanda ya sani. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa hadisi Abdullah bin Amr, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi musulunci haƙƙin musulmi da yafi kowanne al-islam. An tambaye shi ayyul islam khair, musulunci ne fi alkhairi, ya ce an tuquli assalama, kai sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani, kuma ka ciyar da abinci ga wanda yake buƙatar abinci. In ka zo ka samu mutane kace musu assalamu alaikum, za ka samu lada 10. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kana lada 20. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kana lada 30 cikakkiya ta mata. Wannan ladan mai girma da yawa mutane sun rasa ta, da yawa mutane ba sa samun ta. In an ga mutum kawai sai ya ce mashi barka ne, kwan lahiya, an tashi lafiya, lale marhaban, in kai babbar ba ne, alai alai alai, ko ba haushe na yi saboda shi ya yi magudanci na yi barka da zuwa. A'a, ka fara gabatar da abin da musulunci ke kai, kace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi yasa Tufail ibn Ubay bin Ka Tufail ibn Ubay Abi Ka'b yana cewa Abdullah bin Umar yana ce mun zo ka raka ni kasuwa. Yace sai mu shiga kasuwa da shi, mu shiga ta wannan ƙofar, ina tsammanin me ya zo saya, me ya zo sayarwa, mu wuce wajen mutane da yawa har sai mun zo fita kasuwa sai ce to ai baka sayi abin da zaka saya ba. Sai ce ba buƙatar sayayya ta kawo ni kasuwa. Waje ne da ke tara mutane suke gafalallu, wancan yana yanka katako, wannan yana kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza, wannan yana miƙo min, wannan yana sai da yadi, wannan yana sai da takalma, wannan yana nika, wannan yana ciniki, hajiya barkar zuwa. Kowa ya gafala daga aikin alkhairi sai neman duniya. To a nan ne yake ganin mutane sun taru cincirin duniya kawai suka sa gaba. Shi yasa da ya wuce sai ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ita daga mutane wani gaishe su. Kafin ya fita mutum da ya gasa ya ce abin da muka zo ce banan da muka iya kawo mu kenan, mun zo ce banan lada ne 30 30. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lada nawa? Kafin ya fita sai tare lada miliyan. Saboda mutane suna kasuwa, suna can ana hada-hada, ana kawo fafutukar sai an samu wani tuwo, shi kuma je kwashe lada yare su. Da haka wanda ya shiga kasuwa ya shiga wajen gafalallun mutane.
Ya yi sallama don neman lada a gare su. Allah ya umarce mu da mu zama masu yin sallama idan muka shiga gidajenmu. Hatta kai ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin su Anas suna ma ayyansu wasici cewa sun zo gida su yi sallama. Allah ta'ala ya cewa fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Haka Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam Allah ya ga mana hal ataka hadithu dhayf Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. In ka zo gidan mutane sallama fa zaka ba kawai cewa zaka yi ya masu gidan na ciki in shigo, kamar yadda wani sahabi Kalda ibn Hanbal ya zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai shiga gida, sai manzo Allah sai ce koma koma ke sallama sannan ka nemi izinin shiga. Sai koma sannan ya sallama ya nemi izinin shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi izinin shiga. Wani daga cikin kabilar Bani Amir ya zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa sai sallama sai ce ado, ya ce aliju in kunno kai in faso. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, sai ya ce ma bawansa ita ka je koya ma wancan yanda ake sallama, ka kuma koya ma yanda ake neman izini. Bai iya ba. Ko da yanzu sai ya ce masa ka ce assalamu alaikum, sai ce assalamu alaikum, sai ya ce to sai ka ce kuma adkhulu, in shigo, yan ma izini sai mu shiga, in ba ma izini ba sai dai ka tsaya. Ya ce haka ake, ba kawai ku kunna kai ba. An fahimta? In ka dan uwanka musulmi ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullahi. In musulmi ne kamar sallama sai ku gaisa, in mace ce ta ma ku gaisa. Sahabbai daga bayan suka haɗu kuma suna rungumar junansu, suna mu'almu'anaka kafin su rabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya gaisa da mutum yana mai gaisuwa ya mai murmushi, kamar yadda hadisi Jarir ibn Abdullah al-Bajali yana cewa tunda na musulunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu taba haɗuwa da shi ba sai ya mu abuwa guda uku. Ya bani hannu mun gaisa, sannan kuma ya mun murmushi, sannan kuma baya zara hannunsa a hannuna sai ni na saki hannunsa. Sallallahu alaihi wasallam. Da ya haɗa kai zai ma murmushi. An ce abu uku ne a wajen, ka ce mai assalamu alaikum, ka ba mutum hannu kuma ka mai murmushi. Abu uku za ka masa. Assalamu alaikum, ga hannuna, ga murmushin fuskata, wace ina tare da kai, abinda nake gaya mana amincin Allah da nake roƙa ma ka same shi a wajena. Eh, babu wani ƙaiƙayi a cikin zuciyata. Amincin da nake roƙa maka ka gan shi a fuskata, ka gan shi a hannuna, kuma gan shi a cikin addu'ata. Eh, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ina maka addu'a kuma ina tare da kai a cikin wannan abun, Allah ta'ala ya baka shi. To wannan shine musulmi da zai haɗu ɗan uwansa musulmi ya saka mai fuska. Maza in suka haɗu mata za su yi musu sallama, haka mata in suka haɗu maza za su yi musu sallama, sai da ana tsoron fitina. Idan matan da masu matsalar muryar nan, irin wannan suka ɗan fara jin tajwidin nan, sun fara zuwa musabaka, harufa suna fita da kyau, ya ka haɗu ana maƙya murya ana assalamu alaikum, assalamu alaikum. To wannan ba daidai ba ne. Fala ta'dha'ana bil qawl fadma allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'ruf. Ko mace ta bugo waya, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ki zaki jikinki, salamu alaikum mana, wa alaikum assalam wa rahmatullah, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malam, menene wannan? Ki zaki murya saboda wani kina ga mace kai wallahi murya kuma akwai daɗi Allah. Fa yatma allazi fi qalbihi maradun. Eh, musamman ustazan nan namu ya haɗu kara dinga wanda muka yi mai assalamu alaikum ya akramakallah, assalamu alaikum Ustaz, kawai ki saki jiki mana. Sanda ake bala'i da ke a gidan miji ce za ki kina mai wannan muke muke ne, in tana masifa sakin murya ta kowa sai ya ji ta. Idan ka haifu ga uwayenka ka sake ni anan babu, idan ka haifu ga uwayenka babu wannan.
Babu. Rashin mutunci ta danna ma. Eh, bala'i ya ta maka sosai da izharinsa da komai. To kar ku dinga makale murya a waje ma mutane sallama. Bal ma malamai na cewa idan ba za a amintu da wannan fitinar ba, to kar ma ku sallama ku wuce. Kar ku yi, dan ba wajibi ba ne yin sallama. Ku wuce dan kar ku jawo mutane fitina. Eh, ɗan matan nan sai addu'a. Allah muku rahama. Shi ma namijin da gangan zai dinga neman tsokana su dan su dinga mai murya mai daɗi. Ko karatun ƙur'anin su wasu malamai suna cewa kana saurara. Ko karatun ƙur'anin mata an ce kar su dinga rerawa ana ji. Eh, wani malami na Allah saka mai da alkhairi, malami na ne na boko, yana son addini sosai, yana son ƙur'ani kuma. Yana zuwa kasuwa sai je aka tura mai karatun ƙur'ani na wata yarinya mai wannan jimin nan. Mai wannan jimi idza hawa ma zalla kaji mu da gardawa ne ba daɗi ba gare mu. Amma ita kun gane ta ko? Sai aka tura masa karatunta. In ya zo kullum yana ji. Shine matar ta ce, wai ni kam ƙur'anin kake ji ko yarinyar kake ji? Ka ja ƙur'ani mai ka ja tura ma maza mana. In dai ƙur'ani kake za tura ma maza, wai kai wannan yarinyar? Ni fa na gaji. Ka ja ƙur'anin ka ce wallahi ta gaji. Wannan jiminin ta gaji da ita. Ya ja tura mai su zai mana. Eh, kuwa tura ma wani gardin malami. Mai tajwidin ya fita daidai. Amma kawai wannan jimi da hawa me wannan? Ina. Allah kawai. Sallama. Idan mutum ya ce maka wane yana gaishe ka, yana ma sallama, to ka ce ni ma ina amsawa a lokacin ka ce mai wa alaikumus salam. Mutum ce maka wane yana maka sallama, ya ce a ce maka assalamu alaikum, to ka ce masa to wa a nan take ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi. Wa ka ce to yana na ashe Allah sarki ya turo da gaisuwa ke a'a, ka fara cewa wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan shi wanda ya kama sallama in ya ce maka wane ya ce a ce maka assalamu alaikum, ka ce mashi wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi ka amsa mai kuma ka amsa ma wancan. Kamar yadda wani zai ce ya rasulullah babana ce maka sallama, sai ce wa alaika wa ala abika assalam, da kai da babanka duk ina amsa sallama ta ku, sai mai masa da sallama. Aisha radiyallahu anha, malaika Jibril ya zo jama'a Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ga mata cewa ina mata sallama. Tana zuwa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haza Jibril yuqri'uku salam, ga Jibril na maki sallama. Sai ta ce ka ce masa wa alaihi assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga ta mai da sallama ko? Sallama tana da tsada, tana da kima, tana da mutunci. Baya halatta musulmi ya fara mai Yahudi ko Kirista sallama ko ba ma guje ko mai bautar gunki, baya halatta ka fara mai sallama. Saboda sallama shari'a ce, shari'a ce, ba a fara wanda yake ba musulmi ba. Idan ka zo ka samu majalisi da musulmi da wanda ba musulmi ba, Kirista duk suna waje ɗaya, to ya halatta ka ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya wuce ya ga kiristoci, ya ga Yahudawa kai da musulmi suna zaune, sai mun sallama, ba matsala. Ko da kafiran su suka fi yawa, musulman ne kaɗan, alfarman musulman tana na kanka, sai ka fara sallama. An gane? Idan wanda ba musulmi bai maka sallama, wanda ba musulmi ba ya zai maka sallama, menene hukuncin sallamarsa? Wani hadisin ya ce idan wanda ya ba musulmi ya ce maka salamu alaikum, ka ce mashi wa alaika, wa alaika, wanda zuwa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su malamai suka ce a'a, in wanda ba musulmi bai maka sallama ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, to abin da yake wajibi a gare ka ne sai ka ce mishi wa alaikumus salam, wa alaikumus salam. Suka ce a nan ayar bata ce maka in kafiri ya ma sallama ko bai maka ba kar ka mayar masa ba, ta ce kawai idan aka yi muku sallama ku amsa. Kamar yadda Allah ta ce ku yi adalci, i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Wanda ya zo ya maka addu'a kai ma ka mishi. Amma yayin da ya zo ya ce maka mummuna addu'a, kamar ce maka assalamu alaikum, mutuwa kan ku, zaka ce mishi wa alaika. Amma babu tausayawa ga wanda ya yi maka addu'a ta alkhairi kai kuma ka mai ta alkhairi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man sana ilaikum ma'rufan fakafi'u, duk wanda ya muku abun kirki ku saka ya masa. In ba ku samu abin da za ku saka ya mai da shi ba, sai ce fada'u lahu bil khair, ku mai addu'a alkhairi. To wanda ya zo ce maka Allah maka amincin Allah tabbata gare ka, wani alkhairi kake nema ya maka sama da wani? Ya bai ɗauki kuɗi ya baka, ya bai ɗauki duniya ya baka, da kai maka ce mashi wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine kaulin da malamai suka birin jayarwa, suka ce ba laifi a amsa addu'arsa. Idan mutum yana kuɗuba ba za a mai sallama ba. In mutum yana sallah aka mai sallama, to ya halatta ma mai sallama sallah, mai sallah sallama, amma zai ishara ne da hannunsa haka, na'am wa alaikumus salam wa rahmatullahi, sai haka da hannunsa, tafin hannunsa yana ƙasa, bayan hannunsa yana sama, sai ya haka, ma'ana na amsa, na amsa ke, ko ya ishara da kansa. An fahimta? Domin wani ya zo jan manzala sallallahu alaihi mai sallama, sai manzala sallallahu alaihi mai haka da hannu, ya mai ishara da hannunsa haka, ba laifi kenan, zaka iya amsa masa. Haka nan wanda yake karatu alqur'ani, karatu alqur'ani sunna ne, mai da sallama kuma wajibi ne. Da ka yi kana karatun qur'ani yake maka sallama, me wajibin ka nan? Ka dakata ka mai da sallama. Kun fahimta? Ka dakata ka mai da sallama da aka yi maka. Mai da sallama shine ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, shine cikakkiya. In ka ce alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ka cire wawun din tayi, amma dai abin da ake so ka sa wawun din shine yafi kaiwa matuƙa zuwa ga amsa sallama. Mutumin da yake nesa, in za ka mai sallama, ka ɗaga mai hannu tare da ishara, ka mai sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka ɗaga hannu tare da sallamar tare. Kar ka mai haka, barka dai, barka dai, sanda aiki, sanda aiki, to a tashi lafiya. Eh, ɗan uwan mu kenan mutanen ƙauye sun ga kana noma, barka da aiki, barka, sannu sannu, an fito, to mun wuce mu ma. A assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka ɗaga mai hannu, sai gano wannan sallama yake yi. To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, barka dai, an tashi, to sannu da aiki, Allah huta gajiya. An fahimta? Shine abin da ya zama wajibi gare mu. Sallama tana da hukunce-hukunce da yawa jama'a, ga lokaci yayi ba mu ƙara bayani akan wannan ayar, ma dai sallama wajibi ce, mai da ita sunna ne kuma yinta. Mu bari haka ne ko ba sai mun sake dawo kan wannan ayar ba gobe, sai mu tashi akan ayar ta gaba, saboda mun dawo ba lalle ba ne mu iya gama wannan ayar ba a gobe ita ba. Amma dai almuhim dai mu yi sallama, alkhairi ce a tsakaninmu, kuma ita ce gaisuwar mu a nan duniya, ita ce gaisuwar mu kuma a lahira. Allah ta'ala haɗa mu a gidan aljanna firdausi gaba ɗayan mu, Allah sanya mu cikin bayansa managarta. Waqful walidain da muke yi ma iyayenmu sadakan naira dubu-dubu domin ci gaba da gudanar da ayyuka alkhairi na rijiyoyi da za mu yi ma iyayenmu waƙafi da abubuwan alkhairi. Account ɗinmu kamar yadda kusa ne kullum shine 0010966800, Imam Ahmad bin Hanbal. Lambar royar mu kuma 09162227026. Allahumma aizil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.